Ko kun san ƙungiyar American Academy of Pediatrics, wato AAP, ta bayyana cewa yara da matasa na fuskantar matsalar ƙwaƙwalwa da halayyar da ke buƙatar kulawa na gaggawa. Rahoton AAP na shekarar 2025 ya nuna cewa yaran da ke fama da damuwa, baƙin ciki da wasu matsalolin hankali yawansu na sake ƙaruwa a koyaushe. A yayin da ƙarancin kayan aikin jinya da likitoci ke hana iyaye samun taimakon gaggawa ga 'ya'yansu. Bincike ya nuna cewa talauci da rashin wayar da kan iyaye kan matsalolin ƙwaƙwalwan yara na sake ta'azzara matsalolin. Sakamakon haka, yara da dama na fama da rashin natsuwa, rashin son cin abinci da kuma rashin samun ingantaccen bacci. A wasu lokutan rashin kulawa na kai su ga ɗabi'ar rashin jin tsoro ko kuma rashin iya hulɗa da abokanaye ko iyayensu. Abin da AFP ke kira shi ne iyaye, makarantu da ma al'umma baki ɗaya da su tallafawa yara tun daga gida har zuwa makaranta. Yana da muhimmanci yara su samu ingantacciyar kulawa tare da goyon baya domin su girma cikin lafiya, hankali da kuzari. Kowane mataki na tallafi, daga gida ne ko daga makaranta, na da tasiri ƙwarai wajen rage matsalolin ƙwaƙwalwa da halayyan yara. Iyaye su kula da alamun yara kamar baƙin ciki, rashin son cin abinci ko kuma rashin samun ingantaccen bacci. Makaranta su wayar da kai kan muhimmancin lafiyar ƙwaƙwalwa ga yara. Al'umma kuma su samar da yanayi mai kyau ga yara. A ƙarshe, mun ga yadda yara da matasa ke fuskantar matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa da halayya, da yadda rashin kulawa da fahimta ke jefa su cikin yanayi mai wahala. Amma akwai wasu hanyoyi da za mu iya taimaka musu. Iyaye, makarantu da ma al'umma baki ɗaya suna da rawar da za su iya takawa ganin yara sun girma cikin lafiya, farin ciki da natsuwa. Kula da alamun damuwa, samar da yanayi mai kyau ga yara, da kuma wayar da kai kan muhimmancin lafiyar ƙwaƙwalwa. Wannan shi ne abin da ya kamata iyaye su kula da shi domin inganta lafiyar 'ya'yansu. Mu sanya yara a gaba, mu tallafa musu, mu samar da yanayi mai kyau da aminci tare da goyon baya domin su girma cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Wannan shi ne jigon da ya kamata mu sanya a gaba, iyaye, makaranta da ma al'umma gaba ɗaya. Sunana Rahama Baba Ahmad. Mun gode da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV. Ku ci gaba da kulawa da yara, ku tallafa musu, ku kuma tabbatar suna samun kulawa da natsuwa a kowane lokaci.